Oga, arne ya iso.
Arne shi ne yasa ake matuƙar burge ni.
Suna 'yan ƙungiya farar hula kawai gida ma.
Gaskiya kan yayi. So ka gane, ka san abin da yasa na sa an kamo ka. Saboda ubangidanka shina kawo mini matsala cikin harkokina, shi ne yasa na sa aka kamo mini kai. Amma yanzu idan har na kashe ka, shi wawanci zai iya kawo kai ne a cikin gidana. Arne, wannan gawa ina so a ɗauke ta a kai ta ga titi a yi ta. Domin na san cewa duk wanda an kai 'yan jarida za su ga wannan gawa ubangidan shi gani. Masha Allah, a ɗauke mini wannan gawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, kuna tare da shahararren ɗan jaridan nan mai suna Raj Kumar. Ya zo ne domin ya baku labarin wasu shahararren 'yan ta'adda masu suna MBS wanda suka addabe nafiyar Afirka. Jama'a, a kula saboda wannan 'yan ta'adda suna da matuƙar haɗari. Dole ne ya kamata a samu wani wanda zai fito ya gwabza da su, saboda dole ne a kabre su a cikin duniya, saboda wannan 'yan ta'adda suna da matuƙar haɗari. A yau yau ɗin ne mun samu labarin cewa sun kashe 'yan ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula masu kare haƙƙin ɗan adam.
Shi yau ko ka kalli TV ne ko?
A ban kalla, me ke faruwa? Daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula masu kare haƙƙin ɗan adam.
Ga abin da ke faruwa.
MB Star. Ka san ko su waye kuwa?
Su waye?
Shahararrun 'yan ta'addan ne da muke nema.
Eh.
Ya samu. 'Yan farar hula da ruru ne, dole ne yanzu ya kamata a ce mu sake sabon tsari. Wayannan da kake gani suna da wasu saddabar wanda mu ba ma da shi. Ya ne za a yi yaya?
Eh, akwai can Dubai inda na hito, akwai wani aboki na ke da wannan asiri, saboda duk wannan ayyukan sha tsara su.
Eh, kenan ka ce yawan zuwa Dubai ya kama mutum.
Lalle ya kamata a ce mutum, saboda aboki na wannan shi asiri ba wanda ba shi da, duka sha da su kala kala, ba wanda ba shi da.
Insha Allah, ɗan wannan ƙungiya ni zan shirya zuwa garin bayan su.
Lalle oga, sai mun gaggauta da hannunmu, saboda 'yan ƙungiya wannan shahararren 'yan iska na, saboda su addabe gari duk gaba ɗaya.
Daruri yanzu sai mun ɗaura ɗamarar yaƙi. Ka gane? Su wayannan Star, ka gane, dole na ya kamata ka kai ni wajen shi wannan bokan, saboda ina so in gwada musu cewa su ƙananan yara ne.
Yanzu ya kamata. Eh, to yanzu ya kamata can, saboda shi wannan boka ba ƙaramin boka ne.
Ka gane, yana da kubuwar kun.
Lalle asiri ba kalan wanda bai da, kala kala duk sha da su.
Ka gane Ni asirin ne nake nan da su, ka gane.
Eh, to ya kamata ko mu hanzarta mu je can, saboda a wadda nake labari mashaƙi wannan mai hatsari ne.
A suna da haɗari ke gaskiya, don saboda na ga labarin cikin tashoshi balle gaskiya da na ga su yi ma ɗan mu me yake da suna
Kenan ko ya kamata a ce mun samu kubar wanda da mun zo zama guda mun ƙare da su.
Haka za insha Allah ka eh, insha Allah.
A ba mu matsala insha Allah.
Ya ke ta gabas, ya ke ta yamma, ya ke baƙa aljana.
Ba a sallama, ba a sallama, ku koma, ku koma, ku koma. A shigo da baya, ba da baya.
Ke tafe da ku?
Wallahi wanga ne na kawo domin suna buƙatar tubuwar mafita.
Ba matsala, amma ina buƙatar cikin sauro da hanshin kushe, in dai wannan babu matsala. Kun ka ce mi?
Babu matsala insha Allah ta'ala.
Shi na an gaza awa? To an shiga shi.
Ka gane? Mun ne gidan su na su ka gane. Saboda haka sun zo ne sai mun yi takatsantsan, ka gane, saboda suna da matuƙar haɗari, ka gane. Kuma akwai tsaro, akwai tsaro ne wa.
Eh, kenan Eh, kenan dole na sai mun shiga a hankali.
Ni mai gidan nasu shine nake so na gani da idanu.
Eh, ni kawai yaran su ma kawai ka bar ni su.
Ka gane?
Ka jira mai gida ni an jira.
Ba matsala ka insha Allah.
Insha Allah babu matsala. Mu je kawai.
Kawai fatan nasara. Ka gane? Ya mun shigo wurin ba kuwa.
Lalle ban ga alamun mutane ba nawa.
To arne da mun ka kama su jiya da mun ka kashe su sun ce mana a nan gidan sun ka faɗa mana sirrin. Ko
Eh, to lalle ni dai ban ga kowa ba a nan wurin. Lalle ban gane su ba nan wurin. Kowa babu a wurin.
ne ko da. So da yake gidan akwai kamera, ka gane.
Eh,
Ba za ta yi ba a ce an ci haɗa kamera mai magana da kai ko? To kenan darurin kenan yau. Suna nan.
ya kamata a ce ruwa da za a gani.
Ko wancan ɗakin za mu duba.
Eh, ya kamata a ce a duba.
Jami'an farar hula kenan hakun isa kenan. A to abu yayi, yanzu nan za mu caskale. A gaskiya abun yayi. Na yi matuƙar farin ciki da kun ka shigo cikin wannan gida nawa. Kuma ku yi shiga irin wadda kun ji daɗin da ba. Saboda in samu ku shiga da wannan gida nawa. Insha Allah tabbas ina da cikin cewa da kuka faɗo cikin wannan gida babu mai tara yau. Tabbas. Kuma na
Mun zo ne domin muna so ka ba da kanka da hukuma, saboda hukuma tana da matuƙar buƙatar ka, ka gane kuwa.
So now you understand what? Ni hukuma ba za ta taɓa kama ni ba.
Muna so lalle ka ba da kanka gare mu, saboda idan ba haka ba za ka fahimci mummunan haɗari ka.
Wannan abin da bai yi wani. Yadda kun ka saka ƙafa cikin wannan gida nawa, ni na san tabbas cewa ba za ku yi tara yau.
Mu ɗin nan hukumar farar hula ba kan wallasa ba ce, ka gane.
Kamar hukuma ta wannan sunan na wannan ƙungiyar ta wato ne.
Yes, mun daɗe muna shan ta tun sa inda suka kashe mana ɗaya daga cikin jami'in muke nemo.
So yanzu ka gane wannan zancen ma ba zai amfana mana komai ba. Ko lokacin ne kawai, ko lokacin ne ku kama ni.
Ba za ka ba da kanka, ba za ka ba da kanka, za ka miƙa, ba za ka miƙa.
Bismillah. Sai mu ga yadda za ku.
Wacce haka ko lalle ka kashe shi.
Wanda ke cikin wannan gida ne ba zai iya kashe. Insha Allah wannan tabbas ne.
Ina 'yan sandan za ka rena wa hankali?
To ba gashi ba.
Ya faɗa ma tun kafin ni zan shiga.
Wannan ƙungiyar ta suna wannan ƙungiyar MDS Kachanci, babu wanda ya iya shi kama su.
Na daɗe ina jin wannan suna wannan ƙungiyar wallahi. Ko mutuwar ka
No, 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 no. Ah! Daga yau, ni na san ta ƙare mini. Ya Allah, ni ba shi ba wai. Wai da Allah ya ne kai ka kashe arni?
Tun farko sai da na ce ma ka miƙa kanka ga hukuma, ka gardama. Yadda na kashe ka, haka na kashe arni. Wata rana abin ba zan manta ba. Ni da wancan da ka kashe, mun fito muna nufatar gidanka domin muna so mu kawo maka hari. Na gamu da su, su biyu. Na sa shi ya kashe ɗayan, sannan ni kuma na kashe arni da kaina. Da na kashe shi sannan na riƙe shi sai da ya bani labarin cewa kana nan, ya kwatanto min inda kake. Sannan na zaka kai kuma na kashe ka. Action.
Awo, akan gana kenan ka kashe arni. Gaskiya, duk yadda nake ji da kaina wurin siddabaru, gaskiya yau na gamu da gamona. Kuma wannan fubar naka, na jima ina neman shi, ban same shi ba. Amma yau gashi nan kai ka same shi. Kawai ni na san cewa yau ƙarshe na ya zaka.
Aiki da basira.
DJ Extra Mamani.
Mr. DJ Star K.